Amin Shehu. Amin. Fatiha, alhamdulillah. Shine za a tashi tare. Ina ne za a tashi? Ina ne za a tashi?
Tilka ummatun
Tilka ummatun qad khalat.
Sunan ƙarshe. Sunan ƙarshe, aya ta biyu.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
لا إله إلا الله محمد مولانا. الله حسب المهيمن وحسب الواقي هو حسب القديم الله وحسب الباقي مولانا. الله سبحانه يحفظ ما يودعون هو وليس للعبد سواه مودع مولانا. الله به انتصرت إنني مغلوب وولدفه الخفي لي مسهوب مولانا. يا نصير يا نصير يا نصير هو فقهر أدو إنك القدير مولانا. الله أريانا إنك المريد. نصير يا نصير يا نصير يا فقهر أدو إنك القدير مولانا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا
يعملون. Allah ya ce tilka ummatun, waccan al'umma ce, qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abin da wacce al'umma ta aikata, an gane, yana gare ta, ya fice. Kuma abin da za ku zo yanzu ku aikata yana kanku. Saboda haka Allah ya ce in mutum ya aikata wani abu, ba ruwanka da wannan abun, kai dai kai ta kanka. Shi can tasa ta fice, yana can, in alkhairi ne ina girba, in sharri ne ina girba. Sai Allah ce walakum ma kasabtum, to kuma ina daga kanku abin da kuka aikata. Wala tasaluna amma kanu ya amalun, ba za mu tambaye ku abin da wa'ancan mutanen suka aikata ba, abin da kuka aikata shi za a tambaye ku. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ki wa qalu, sai Yahuda suka ce, an gane, da masu imani, kunu hudan, ku zama Yahudawa, au nasara ko nasara, tahtadu, za ku samu shiriya. Haka yake a cikin Attaura da Injila da sauransu, an gane. Ƙul, ya Annabi Muhammadu, ka ce bal ba haka ba ne, millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim makarkaci gabarin kowane addini shine la ilaha illallah. Babu wani annabi da Allah ya aiko aka yi saɓana akan wannan kalmar, duk akan ta ake tafiya. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim saboda ya haifi Bani Isra'ila gaba ɗaya jikokin Annabi Ibrahim ne. Allah ce bai zamo daga cikin masu shirka ba, don ba za ka aikata abu. Wani ya zo da ɗansa wajen manzo Allah, ce kai waye wannan abun? Kai ce ɗana ne. Ce gashi ko ya balaga, tun da ya balaga yanzu ba zai aikata zunubi Allah ya ɗora maka ba.
Kai ma ba za ka yi laifi Allah ya ɗora masa ba. Duk wanda ya aikata yanzu doka Allah ta hau kansa. Haka ƙa'ida Allah take. To su saboda Annabi Ibrahim ya ga rana, wa qala haza rabbi, ya ce Ubangiji ne. Iga na biyun ma ya faɗa haka, iga na uku ya faɗa haka, sai suke ce, ah, to shi ma Ibrahim ga shi ya nuna wasu tarkace, ya ce alloli ne. To sai suke faɗa wannan kalmar. Sai Allah ya ce ai wannan kalmar shi Annabi Ibrahim yana laliban ya Allah yake ne. Saboda haka wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim Allah ya shaida sa bai zamo daga cikin masu shirka, ya ga wani Allah ya tara mu da shi, Annabi Ibrahim bai taɓa haka ba. Na'am.
قالوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له
Muslimun. Ƙulu, ku ce, amanna billahi, min ba da gaskiya da Allah guda ɗaya, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauka gare mu, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da Allah ya saukar ga sufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, mun ba da gaskiya da Annabi Isma'il, ma'aikin Allah ne, wa Ishaqa, mun ba da gaskiya da Annabi Ishaqa, bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, wa Yaquba, da Annabi Yaquba, wal asbadi, da jikokinsu, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka sauka wa Annabi Musa da Isa, wa ma utiya min nabiyuna, da abin da aka sauka da annabawa, min rabbihim, daga ubangijinsu, la nufarriqu na'am, baina ahadin minhum. Allah ya ce wa'annan annabawan kar ku raba mana ɗaya daga cikinsu. Shine babin imani kenan aka shiga. Duk annabawan nan na Allah ne. In ka ce na yarda da annabuwa ne, ban yarda da annabuwa ne ba, duk ka ruguza wancan annabawan agunka. Shi sa annabawan nan 124,000 wajibi ne ka yarda da su. Annabawa 313 wajibi ne ka yarda da su. Annabawa na cikin Ƙur'ani 25 wajibi ne ka yarda da su. Kakka ga ɗaya ka ce baka yarda da shi ba. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba ɗaya daga cikin annabawanmu. Wa nahanu lahu muslimun, da mu da su da ku duk ma sallamawa ne ga kalmar la ilaha illallah. Ita ce kuma dama jagora. Shi yasa ga wannan Allah yana karantar da mu cewar alaikum anfusakum, kowa ije ta kansa. Kai ka je kai ta kanka, ni in je in ta kaina, wancan in je ta kansa. Kowa ya san wani abu da zai aikata na alkhairi wanda gaba zai amfanar da shi, ba wanda zai cutar da shi ba. Allah ka samu dace. Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Alim. An gane. Fa in amanu, in sun yi imani, bi misli ma amantum bihi, misalin abin da kuka yi imani da shi ya ku sahabban Annabi Muhammadu, to in dai sun yi wannan, faqad ihtadaw, sun samu shirya. Shi ne sun riƙe Allah ɗaya ne ba shirka. Alƙur'ani zancen Allah ne, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, jakadan Allah ne. To in dai sun yi wannan, Allah ce to ai magana ta ƙare, an samu shirya. An gane. Wa in tawallaw, in ko suka ba da baya, suka ce sun yarda da Allah, ba su yarda da manzon Allah ba, ko sun yarda da Allah da Annabi, bai sai da Alƙur'ani ba, ko suka yi wata magana, Allah ce fa inna ma hum fi shiqaqin, suna cikin wato wani irin ɓata, an gane, ko wani irin saɓa wa Allah. To tun dan saɓa Allah, ya Annabi Muhammadu, ka rabu da su, fa sayakfikumullahu, Allah zai isan maka da duk wani wanda zai taso ma daga sharrinsu. Wa huwa sami'ul alim, Allah yana jin ƙulƙullawar da suke yi lokacin da suke najawa, suke ganawa a gidan najawa, a gidan gani. Ga abin da za a yi wa Annabi, ga abin da za a yi manzon Allah. Allah ce duk muna jin su, a ganmu suke ƙuƙƙulla wannan makircin. Alimun, Allah ya ce ni ko masani ne da inda makircin za su. Wato Allah in ka gama ƙulla makirci, to Allah kuma zai kwance wannan makircin, kai kuma sai ƙulla ma. In kuma Allah ya ƙulla maka, to magana ta ƙare. An gane ai. Allah ka tsare mu. Na'am.
صبغة الله، ونحن له عابدون.
Bidun sibgatallah, wurunin Allah. Wa man ahsanu minallahi sibga, wa ya fi Allah iya rini ko akwai shi? Babu. Shi zai ƙero ka, ya tsara ka inda yake so ya ƙera ka, ya tsara ka inda yake so ya tsara ka. Allah da ya tashi kai mutum sai ka mai kafa biyu, sai wata mai kafa uku, yayi wata mai kafa huɗu, yayi wata mai kafa biyar, yayi wata mai kafa 100, sai wani ma ba shi da kafa ko ɗaya, kuma aka ake so ya tafiyarsa. Yanzu maciji na da kafa ne, amma za ka tsere masa ne? Kai da kake da kafar da za ku zuba a ce gashi nan a ɗauko maciji ɗan shekara 15, kai kuma kana ɗan shekara 18, kana takamar ƙarfinka, ku zuba kai kallon yadda zai maka, shige ka zai yi. To ka gani, to dole ya shige. Ka gani, to ka ji dalili. To shi sa ala ayi halin Allah ya yi abubuwa iri-iri. Shi sa idan kafirai Allah ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, sai su ja da wannan abun. Ai da sun sallama gaba ɗaya, ai wasu abubuwan ma ba za a yi shi ba. Sai dai a ce ai duk an ba Allahu gaba ɗaya, kowa ya zama mai imani, kuma kowa Allah yana da abin da zai bashi, tunda Allah algani mawadaci ne, ko ba haka ba? To shi sa Allah ya ce shi fa ya iya rini. Wane ne mafi kyawun rini irin rinin Allah? Wa nahnu lahu abiduna, da mu da su da shi masu bauta ne ga Allah, ma'ana masu biyayya ne ga Allah. Na'am.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Sun an gane. Ƙul, ka ce ya annabi Muhammadu, atuhajjuna na fillahi, yanzu kwa rinka jayayya da mu akan mun ce Allah ɗaya ne shi ike komai, wa huwa rabbuna, ubangijinmu ne, wa rabbukum, kuma da kuke jayayya ubangijinku ne. Walana a amaluna, aikinmu fa na gare mu, shi za mu girba, wala kuma a amalukum, kuma aikinku na gare ku. Wa nahnu lahu mukhlisun, da mu da su da kai kamata ma tsarkakewa ne akan kalmar la ilaha illallah. In Allah ya ce kaza, kar mu tsaya mu jayayya, shi Allah sarkin hujja ne. In zai baka abu sai ya baka hujja, ya sake baka. Yanzu ai kaga a Maka farkon kiran annabi ba abin da ba a yi manzon Allah ba. An dake shi, an zage shi, an jefe shi, an sa shi a kurkuku. Shi annabi kusan shekara 3 ya fa a tsare, ba fitowa waje. An gane, ta kai gurasa busasshiya ita ake bi manzon Allah. Ko ma fa ba ana sana ba, a sahabi ne zai ɗau gurasa garin ɓoye-ɓoyensa da ita har ta bushe kan ya jefa inda annabi yake, saboda an yi doka kan wani girma. Shi kuma sahaban ya san annabi na can, ya za a yi, kuma ga gurasar ita yawo da ita har ta bushe. Sai dare ya yi shammaci mutane, i haka i cilla ta wajen, in ta faɗa gidan da annabi ke sai ta faɗa. Sai a tsaya, sai annabi ce kar ku ɗauko ta, sai ta samu kusan awa 1 ko 2, sannan annabi ce ku ɗauko, sannan a ɗauko ta. Sai karɓi gurasa haka, sai ce kai me kake so? Sai ka ce gurasa. Kai fa? Dabino. Kai fa? Addajaja, kaza nake so. Kaga dai gurasa ce, amma annabi sai fidda iliman abinci a jikinta iri-iri. Wallahi sai kowa ce ga abin da yake so. Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam sai ya cire mayafinsa inan naɗe nan ɗin, sai ya ɗora ta anan, sai ce kowa abin da yake so in yi gani shi zai ɗauka. Ko da kai sha'awar wani bayan kai sha'awar wancan, to wannan ɗin shi za ka ɗauka. Sai an gama, sai annabi i warware, sai a ga duk abin da kowa ya faɗa gashi nan dami dami. Wannan gura sai a yi kwana 40 ana cinta, kuma ƙwaya ɗaya ce gutsiriya, amma saboda albarka hannun Annabi Muhammadu alaihi ba ta ƙarewa. To kaji yadda ake fa, haka suka rinƙa yi wa annabi haka. To da suna da fasaha, ai magana ta ƙare. Wanda ya ma wannan abin, ka ba da gutsirin gurasa ta kwana 40, kuma kala kala ta zama, iya gurasa ta iri iri ta zama. Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali, tun annabi yana ɗan shekara 8, Abdulmutallib kakan manzan Allah ya ce kai Abu Ɗalib, yaka ga ɗan wajen Abdullahi nan, da kai da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya, ka riƙe mun amanarsa. Shaƙiƙinsa ne dama. Ya ce wallahi gidanmu yunwa ake fama da ita, in ji Abu Ɗalib, yunwa.
Amma ice tun da ka babana iban riƙon Annabi Muhammadu, wallahi sai muka zama masu arziki. Talauci sai ba gidan gaba ɗaya aka kore shi. Idan aka yi gurasa guda bakwai, akwai Aqilu ɗan Abu Ɗalib, akwai Ja'afar ɗan Abu Ɗalib, an gane, akwai Aliyu ɗan Abu Ɗalib, akwai Fakita ‘yar Abu Ɗalib, akwai Ɗalib ɗan Abu Ɗalib ɗin. Duk ‘ya'yansa ne. To in aka yi gurasan nan ɗaiɗai sai a raba biyu, ka ci rabi yanzu, in dare ya ka ci rabi, in ka cinye ta duka to ka ci na darenka. Amma da Annabi zo aka dafa gurasa, sai Abu Ɗalib ce a kirawo, a kira mai hannun rahama, mai hannun albarka, manzan Allah kenan. Sai a kira Annabi, sai ya ce gurasan nan na san kai bata dame ka ba, ɗan tattaɓa mana ita. Wallahi kawai taɓa ake so yi, da an taɓa an san an gama. Annabi ya tattaɓa ya tattaɓa, akwai sanda Abu Ɗalib ce ɗan kara mana ita a nan ɗin cikinka, a nan muke so. Ya sa ta a nan, Annabi ce to babai ce sa na san ka. In dai ana neman albarka aka zo gunka an gama samunta. Annaba a nan zai sa ta ya ɗan rufe taka, sai a fito da gurasar. Sai Abu Ɗalib ce kowa ya ci, wallahi sai ta yi kwana 7 bata huce ba. Kwana 7 gurasa bata huce ba. Ka ko yanzu kai gurasa daga safe ma zuwa dare ka bar ta Abu ɗaya ta bushe. Saboda albarkar manzo Allah. Ai kwana 7 gurasan nan ɗaya ba da aka baka ita za ka yi kwana 7 kana ci bata huce ba. Kuma ka san wata gwaninta ta jikin Annabi, ka gurasa ce guda ɗaya ko? To in suka gutsara sai dai Ali ce in na gutsara sai in ji wani ruwa ruwa a cikinta. Ina ci zaƙi yana fita a jikin wani abu, in kai haka ba za ka gani ba, amma ka gutsura za ka gani. Sai kai kwana 7 kana ci bata bushe ba, bata huce ba. Haka jikin manzan Allah yake. To kaga wannan Annabi yana zuwa gidan sai a kori talaucin gidan. Malam dama Shehu Busiri ko mai Hamziya ya ce wa iza sakhara ilahu unasan lisa idun fa innahum su'ada'u. Ice in Allah ya baka mai arziki ka zama mai arziki. Ai Annabi mai arziki ne, in ka same shi ka samu arziki. To me kake nema? Ka samu arzikin duniya, ka samu arzikin lahira. In ka riƙe Annabi to haka ce za ta fara akan ka. Haka Abu Ɗalibi ce. Na'am. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yanzu kwa rinka jayayya akan sha'anin Allah, nan ne ko? Nan ne ko? Akan sha'anin Allah da Annabi Muhammad, alhalin gashi Ubangijinmu ne, Ubangijinku ne, aikinmu na gare ku, naku na gare ku, da mu da ku da shi masu miƙa wuya ne, ma'ana masu tsarkakewa ne ga Allah. Shine mukhlisina, masu tsarkakewa ga kalmar la ilaha illallah. Na'am.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما
Ta'amalun. Am taquluna, ko kuna faɗa ne da bakinku, inna Ibrahima, ku ce Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da Annabi Isma'ila, wa Ishaqa da Annabi Ishaqa, wa Yaquba da Annabi Yaquba, wal asbad da jikokin gidan, kanu hudan, kuna cewa Yahudawa ne, au Nasara, ko ku ce Nasara ne. Ƙul, ka gaya musu ya Annabi Muhammadu, wa'annan Yahudan a antum a alamu amillah, shin su suka san haka ko Allah ne ya san haka? Ka ji amsar da aka ba su. Ka za ka suke ce hau ai Annabi Ibrahim din ma da Ishaqa da Yaquba da duk Yahudi ne da Nasara, ka je ka tambayi Allah ka. Allah ya ce a'a, ka gaya musu su suka sani ko ni? Ni ba bayina ne, ni na tsara su, na san yadda suke. Wanda ya tsara ka, ka zo ka gaya ma wata magana. To shine Allah ya ce wai su suka san haka ko shi Allah ne ya san haka? Wa man azlamu, Allah ya ce waye mafi zalunci mimman kataba shahadatan, fiye da wanda i ɓoye shaida inda hu a wajensa min Allah, daga Allah. Su sun san wa'annan bayin Allah ne, sun san ba Yahuda ba ne, ba Nasara ba ne, wa'annan dukkan su gabaki ɗaya an gane. Allah ce sun sani, amma sai suka ɓoye wannan zuwa nasu. Da suka zo kuma suka ce ai ba su ba ne, kamar aiko Annabi Muhammadu ne. Ai Allah ya ce sun san Annabu kamar ɗan cikinsu. Kan ya bayyana sun san shi a Taura, sun san shi a Injila, sun san shi a Zabura, sun san shi a Sufi Ibrahim, sun san shi a littafai iri-iri, sun samu tarihin zuwan Annabi, amma da izo sai suka ce ba shi ba ne.
Suka fanɗare masa, suka kafirce masa, suka ƙi ma yadda da Allah gaba ɗaya, suka ƙi yadda da shi Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. To kullum Allah in yi ta yayi magana, yayi magana, sai ya ja kunne, sai i kashe da ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Kaga a nan da suke wannan maganganu, kaga abin da Allah ya tattara su gaya mai kenan. Wanne ne yafi zalunci fiye da wanda ya ɓoye shaidar wannan agunsa daga Allah? Wa mallahu bi ghafilin, lalle Allah ba ya mantawa ba ne, ai ba mai rabkama ba ne. Wato an ce mantuwa shine ka manta abu, shi kuma Allah tsarin siffarsa mantuwa baiwa Allah ce ko? To tunda baiwarsa ce, wannan baya ta tare da Allahu. Kowa zai manta, in kunta nasiyaha lam yansaha Allahu. In kun aikata wani abu na alhairi ko na shar kun manta, Allah ya ce ka gaya musu ya Annabi Muhammad, ni fa bana mantuwa. Duk abin da ka san ka aikata na alheri, to za ka same shi a gun Allah. Ko yaya iki, ko yaya ikin na alheri ne, Allah yana zai ce da mala'iku ku rubuta mu, ina sanar da shi. Kuma ita rahama Allah dama lalabanta ake. Mu bi zafa min bagaya bani Isra'ila karuwa. Kalli karuwan, an ce karuwa wacce ta ɗaukan ta baya take zina, wannan an kama ta in tana da aure za a kashe ta, haka manzo Allah ya ce. Amma sai gashi karuwa wacce ake kyamatarta, mutane suna kyamatarta, kawai ta biyo gangare sai ta samu rakiyatun, wata rijiya, sai ta sha ruwa, sai ta ɗan zuzzubar da abun a bakin ruwa haka, a bakin rijiyar. Ta je yadda za ta je ta dawo, sai ta tarar wani kare yana lallagi, ina lasagun, yana ƙaiƙai gun, ya kusa mutuwa, dab da ya mutu. Ta ce Allah sarki, wannan karen irin ƙishirwar da ta kama ita kama shi. Sai ta duba ko ina ba kowa, sai ta kwance zaninta, daga ita sai ɗan tofi, sai bireziya, sai ɗan kwali, ta ɗora a jikin hufunta, ta zira, sai ki kaiwa. Sai ta kwance ɗan tofin, sai daga ita sai fant, sai ta ɗaure, ta zira, yi kaiwa, sai ta cire ɗan kwalin kanta, ta zama tik daga breziya sai fant ɗinta, ta zira ruwa ya ɗebo, sai ta bai karen, yana sha yana linshe ido. Allah sai turo gun Annabi Muhammad, ga wata baiwan mu can, ba karantewa ba mu tewa kare fa. Allah ya ce da manzo Allah, mun gode mata, mu mun gode wannan karo, kuma mun gafarta mata. Wa zai ce a'a? Baiwarsa ce. Ko ba kai saka ce a Allah karo ce ba, ka bi sani. To kaga tsarin Allah kenan. Shi sa ita rahama Allah kai ta nema, baka san ina zaka dace ba. Musamman kaga dai wannan kare ne ta ci da shi wannan linshe, kamar kai ne ka ji kishirwa, kana shan ruwa kana linshe ido, haka karen yayi. Allah sai ce ba karantewa ba, ni Allah ne tewa. Ka ji wannan karatu malam. Kuma kare kuma karuwa ce, kuma ice na gode mata, Allah i gode wa karuwa, kuma ice na gafarta mata, na bata aljanna. Kuma aka turo Annabi Muhammadu. Wannan hadisin yana cikin Buhari, yana cikin Muslim. Ko baka sai kanka da shi ba. To ya kai bawan Allah in kai aikata aikin alheri, ka gani, shi sa kullum ake so ka yi ƙoƙari ko ya ka aikata, ka ɗabbaka wani abu na alheri, in kai za ka same shi. Allah ce kowa yake, in ka manta ni Allah da kaiwa ba zan manta shi ba, ba zai manta ba. Wata ran manzo Allah yana zaune a bakin masallaci haka, sai na as ya kama shi, shine sonatun sonatu wala nawum, dan gyangyaɗi aka yi kama Annabi. Sai magen Aba Huraira sai ta zo kan rigan manzo Allah sai ta kwanta. Sai ga Bilal ya zo lokacin sallah yayi, irera kiran sallah, Annabi ya buɗe ido, sai ga mage ta kuɗin da ne akan rigarsa ta zuwa juma'a. Shi manzan Allah da ya kalle ta ce ta ji daɗin baccin nan, sai ya kama gefen rigar ya tsarga a hankali ta tashi, sai ya kifa mata ɗan abin ya jijjiga ta, ta koma ta kwanta. Sai ya tashi da rigarsa a yage ta zuwa masallaci, bai da sama da ita. Ya shiga gida ya fito aka yi sallah. Da ta farka sai ya ɗauka, ya ɗau zare da allura. Za ka ji Annabi an ce yana ɗinke kayansa, yana ɗinkewa da sai ga Jibril ya zo. Allah ce fa ya ga abin da ka yi, haka ike son zuciyar bawansa, ka tausaya mata. Kuma Allah ya ce ya gode ma, ya gode ma, daga yau kai duk abin da kake so a cikin bayinka. Ba shi na Annabi Muhammad ya rinka ba da aljanna ba? An ce abin da yake so a cikin bayin Allah bai ba zai ba. Ka ga fa mage ce, mage, kuma ka duba girman riga.
Yanzu yaya an kai ne? Ai dunƙula hannu za ka yi, me ka ta ka ɗuma mata. Eh, to so ake, ba wai sai mutum za ka tausaya ba. Duk abin da yake bawan Allah ne, in hanyar tausaya mata zo, tausaya masa, Allah zai tausaya maka. Allah ka sa mu dace. Eh, shi yasa aka yi wani mutum, malami ne haka, malami ne cikakken malami, malamin kuma na ƙur'ani, an gane. A ƙarni na 5 aka yi shi, aka ce ƙarni na 6. Sai ce shi duk duniya ba wanda zuciyarsa ta ta'allaka i gani sai Annabi Isa. Ka ji wani ibtila'i, ike ta sallah, i karanta ƙur'ani, ga ɗalibai da yawa. Ce ku ɗaga hannunku sama. In an ɗaga sai ce to ni Allah burina, an ce Annabi Isa yana saukowa duniya, to Allah ka kawo Isa ƙofar gidana yau in fito in ga Annabi Isa mu gaisa hannu da hannu da shi. Kullum abin da yake kai da ya tashi sai tara almajiran, sai kai ganin fa Isan nan ba sai na yi, tunda yana nan duniya kuma na sa rai sai na gan shi, akwai abin da nake so in tambayi Annabi Isa. Sai ce zan shiga halwa ta kwana 40, kuma kullum ne alƙawarin zan sauke Ƙur'ani so uku uku so 40. La ilaha, kaji wani. Sai ce da babban almajirin, sai ce ka zauna a halifanci, ka zauna a nan, kar a je a taso ne sai na gama aikina, kowa ya zo a ce ba na nan. Shiga halwa sai ina ta yi, ina ta yi, ba a daɗe ba sai ga Annabi Isa ya zo. Ya zo ya sallama, ya ce da Allah ina malam? Aka ce malam yana ciki. Ku ce ayi bako. Aka ce a malam ya ce kowa ya izo, kowa ya izo. Ya barar da addu'arsa ko? Ya ce kowa ya zo a ce ba na nan. Sai ce to kai mai ka zo yi gunsa? Sai ce karatu. Sai ce muga Allah naka. Annabi sai ya karɓa allo, ishafa ishafa ishafa, ya ce zo mun biya maka. Annabi sai ya biya masa, ya ce to in Allah ya ba za ka kuma manta karatun Ƙur'ani ba, tashi ka je. In ya zo ka ce wani ana ce ma Isa ɗan Maryam, Allah da iroka da Ƙur'ani Allah ya amsa, amma Allah ya ƙaddaro a nan duniya kai ya wahala ba za mu haɗu da shi ba, da ba zai togaci komai ba. Kenan ya tafiyarsa, yaro yana ta rera karatu, yana ta rerawa, malam yi karatu ya sha kansa ina halwa. Ile ko ce kai wannan karatun waye biya ma irinsa? Sai ce malam bako kai ka san ka ce kowaye a ce baka nan. Aka yi gaya masa kowaye a ce baya nan. Ice he waye bako? Ya ce wani ana ce ma Annabi Isa, wani bature kyakkyawa malam. Sai ce ai shi nake nema. Ce aiko ya ce ba za ku haɗu da shi ba sai dai a lahira, ni kuma ya ce karatun Ƙur'ani ba zan manta ba. Ice to kai ne wahalwa kenan, ina zuwa. Sai faɗa. Wallahi yawa almajirinsa halwa ba sai ya ɗauko takobi ba malam, yana ganin yana ta wahala shekara da shekaru, ya shiga sabon halwa kuma ga abin da ya faru. Almajirin ta katanga sai ya hango malam ya fito a guje, halwa an rabu da ita. Kawai yaro sai fita a guje, malam yana bin takobi, mutane ganin sai a'a to wannan wani abu ya masa, ai komai aka yi ma matsayinka na malam ka ɗauko takobi, ashe malam ɗan hauka zai yi kaɗan. Da ƙyar aka je aka sami irin masu ɗan abun nan ɗin nan suka riƙe malam da ƙyar. Sai ake cewa Annabi Isa yanzu kai ne wahal wannan, ai ba zai yi ba, kuma tuni abu ya yiwu. Allah sai ta kai an wa malam magani da yawa, da ƙyar da haka aka samo kansa. Amma ina zaune ma da ya tuno abin sai ya ce Annabi Isa, sai a ce to malam ba ya samu matsala. A gani sai ɗan cikin malamin sai ya zo ya ce to ni malam ni so nake in ga Annabi Muhammadu. Sai ya ce gaskiya ne, ai ni ma da na sani da shi na roƙa da ba za mu yi saɓani da shi ba. Kawai ba shi kenan ba, me zan karanta? Sai ce ka je ka rinka karanta ƙul huwallahu, ka matsa mata, ka matsa mata, in kai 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 ka ce Allah saboda harfar na ƙul Allah ka nuna Annabi Muhammadu, sannan sai ka ɗora masa salati. Kwana 3 yaron ya rak sai ga Annabi Muhammadu izo ya tashi yaro zaune, ya ce Allah ya ce ka yi kiransa da siffarsa, ka girmama shi, ka kaɗaita shi akan ya yarda in ganka, to ya yarda gani, ka ganni, ka ganni, ni ne Annabi Muhammadu. Me kake so in baka? Sai ce ya Rasulullahi aljanna. Sai ce to ka hannunka ya riƙe shaka. Sai ce a tafi da kai yanzu, ka san yaro ne, Ko a dawo? Sai ce ka dawo sai na faɗa a gida. Eh, to ai yaro ne, kaga in babba ne an sai ce a mu tafi ya Rasul, sai mu tafi. Eh, to shi da yawa ya gari gaya babansa, sai ya ce to kai addu'a ka ce annabin in ya dawo ba da kai zai tafi ba, da ni zai tafi. Baba zai wa yaro ya ce a baba ai ni ma ina so, ni fa na ce ma shi nake so in gani. Shikenan ƙarshen dai mu'amala, yaro kwana 3 da kwanciya annabi dawo. Kana so ka bi ni ko? Ice ya Rasulullah kai zan bi. Sai ce to zo mu tafi. Yana riƙe sai aka waya gari yaron ya rasu. Da aka kai shi makabarta ana gina kabarin, ruwan da ya rinka fitowa sai kuma gashi ba damuna akai ba, sai canja kabarruka, sai kabari shida a na bakwai ne sai aga ciyawa koriya jiyar ta fito, ana sashi ciyawa tana lulluɓe jikin yara. To akwai abin da ya fi wannan rahama? Babu. A samu alaka da manzo Allah kuma yaro ne. To shikenan ina aljanna, uban yana ta kuka. To ina ta kuka, magana ta ƙare. Eh, shi sa ake so kai alaka da manzon Allah, ka riƙe annabi kuma ka so annabi yanda Allah ya nuna maka shi ɗin ya haskaka maka shi a cikin Alƙur'ani. Ba wata sura a Ƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi wacce bata faɗi manzon Allah ba, duk izu 60 gaba ɗaya. Kuma Allah ya tawo lokacin sai ya alaƙansa kansa da annabi, ya ce ni da kai ya habibi Rasulullahi mu zami kaza, haka Allah yake cewa. Ba mun san manzo Allah ai bawan Allah ne, amma Allah sai ya ce ni da kai zami kaza ya habibi, haka Allah yake cewa. Wani gun ma Allah ya ce kai kai, wani gun ma Allah ya ce ga ya musu ka ce in ji ni. Domin me? Shine jakadan Allah, a hannunsa za ka karɓi umarni kowa ne shi manzo Allah. An gane ai. Shi sa Allah ce fa ma ata kuma rasulu fa kuzu, abinda wannan annabin ya zo muku da shi kun gan shi, Allah ya ce ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya ce ku bari ku bari. Kaga Allah nuna ma manzan Allah ya ce abinda ya baku ya zo muku da shi ya ce ku riƙe ku riƙe shi, in ya ce ku bari ku bari za ku dace. To yaya? Ya kaga Allah kullum abin da yake nuna mana ƙadarin manzan Allah yake. Kada mu je mu tuntuɓe ko yaya ko yaya ko yaya kakka sake ke tuntuɓe. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama wata irin rahama ne, wata irin albarka ce, wani irin tsarki ne, wani irin haske ne da Allah ya ciro shi ya turo duniya shi ce gashi nan ku bi shi kun bi ni, ku yi man ladabi kun mun ladabi. In annabi ya muku abu ni Allah ni ne muku wannan abu. To Allah ba ya gama ba mu hanyoyi ba, mu kuma ai ya rage gare mu, mu ya rage gare mu kawai, mu ko mu za mu dukufa mu ta gano wannan abun da Allah ya faɗa manzan Allah daidai gwargwadon fahimta. Dan ya ce annabi ya ce la ta'arif haqiqati illallah. Ce wallahi annaba da mala'iku da mutane da aljanu ban san waye ni ba, wanda ya san na Allahu ne kawai. Ba magana ta ƙare ba. Din da kai da sanin annabi baka san shi ba, yace Allah ne ya san ni waye dan shi ya ban ni waye din, shi kuma yayi ni. To haka ake so bawan Allah ya tafi akan irin girman da Allah ibe annabi, ka riƙe wannan girman, abinda Allah ya gaya masa kai koyi da shi. Dan a kowanne ba su gama fahimtar manzon Allah ba, ba su ma san. Kuma ni an ce malamai ne ma mamaki nake, me amfanin kana malami ga Ƙur'ani a hannunka, ya gaya ma annaba, ya gaya ma wane, ya gaya ma wane, ya ɗau annabi ya sa shi a gaba Ƙur'ani, ya gaya ma martaba Ƙur'ani, darajar Ƙur'ani, ya gaya ma hasken annabi, darajar annabi, hasken annabi, ya nuna maka shi Allah a taskarsa ta la ilaha illallah, ya ce bai kamar manzan Allah ba kuma ba zai ba. To yaya? Wannan Allah ya nuna maka wannan duk wani malakutai na Allah annabi ya fi su, kowane iri ne kake tunani a kansa, to ba kamar manzan Allah a ciki.